Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimirin kasancewa tare da tashar Sautin Hikima. Tashar Sautin Hikima na miƙa saƙon ban haƙuri a gare ku bisa jira da kuka yi na tsawon lokaci. Wannan kuwa ya faru ne sanadiyyar lalurori irin na rayuwa, kuma tashar na miƙa saƙon jinjina da godiya a gare ku da fatan alkhairi bisa haƙurin da kuka yi. Yanzu littafin Dangantakar Zuci zai ɗora cikin yarda da amincewar Ubangiji. Tun 7 na safe Raihana ta tsinkayi Rumana cikin gidan wanda bata san dalilin zuwanta ba. Ta dai ganta ta ci kwalliya sosai cikin wata shegiyar shadda maroon da ta mata bala'in kyau. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san lallai tana hutawa gidan Rayyan. Tana ɗaki ta jiyo hidimar su tsakanin falo, tsakar gidan da harabar gida. Tuni Lantana ta gama breakfast har ta yi mamakin yadda yau ta yi shi da wuri, sai kawai ta shiga wanka. Ta fito ta shafa mai tare da turare, ta goga hoda, ta zura doguwar rigar atamfa. Ɗaki ta ce wa Lantanan ta kawo mata kayan karin, dan ta fuskanci wani abu suke wanda ya shafi bikinta. Ita kuwa ranta soyuwa yake idan ta ga Rumana ta saki jiki ana hidimar da ita. Wani lokaci har gorin take yi kishi take mata, ƙyalƙyala dariya take ta ce, akan me? Bayan na samu saunar kishiya wadda bata iya kula da miji ba. Da biyu ita ma take gaya mata haka, waigo hankalinta za ya dawo ga Rayyan ɗin. Allahu akbar. Tana gab da kammala break ɗin Rumana ta shigo hannunta ɗauke da wata leda ta dubi Raihana. Dama tashi kika yi kwalliya, dan yau zamu karɓi lefanki. Sai ruwan tea ɗin ya tsaya mata, wata faɗuwar gaba ta ziyarce ta, idanunta kirkar Rumana da ke ajiye ledar tana buɗe jakarta tana zarar kuɗi. Sai ta janye idanunta ba tare da ta ce komai ba, ta tattare duka kayan karin guri guda. Hijabinta kawai ta ɗauka da ke ɗinta, babu wanda ya ga fitarta ta yi ficewarta, sai ta rasa inda za ta je. Ƙarshe ta zaɓi zaman ofis ɗin, nan ta je ta buɗe ta shiga ta ƙulle ta kwanciyarta. Lokaci-lokaci hawaye na zuba a idonta. Kafin azahar 'yar Maiduguri suka zo ciki har da Amma. Tunda suka zo take baza idanun ganin Raihana, dan dama da bi ta zo ba karɓar laifi ne ya kawo ta ba, sai dai bata ganta ba. Ganin haka ya sanya ta tafiyar ta ƙoƙi gun Hajiya Babba. Sanin matsayar Hajiya Babba kan batun ya sanya har suka gama hirar su bata ce komai ba, bata koma gida ba sai da ta tabbatar musu kawo lefe sun watse. Sai da ta tabbatar masu kawo lefen sun watse. Lefe ne akwati ɗaiɗai na alfarma wanda Rumana ta zaɓa ta darje har guda shida Rayyan ɗin yayi, yana ƙorafi yana komai haka yayi su. Komai na ciki mai tsada ne, babu mai ƙaramin kuɗi. Sai ganin shi tai da wasu akwatunan irin su guda uku maƙare da kaya, ya ce nata ne ita ma. Dadi Dalata ashe tuni ya gama nashi akwati shida, ragowar shi ya haɗa suka zama 12, yayin da ya yi wa Rumanin ita ma guda uku ta tashi da shida ita ma. Ba a rasa tsegumi tsakanin mu mata, musamman idan batu na kishiya, kishiyar ma irin Rumana da Raihana. Babu abin da ba a gaya wa Rumana ba, amma ta sanya auduga ta toshe kunnuwanta. Ta yi namijin ƙoƙari gun ladabtar da zuciyarta a duk sanda ta so yunƙuro mata da wani abu kan tunasar da kanta cewa Raihana kan matsayin Raihana a gunta. Hakan shi ya mata jagora matuƙa wajen samun salama cikin birnin zuciyarta. La'asar Amma ta dawo gidan, ko kallon inda kayan suke bata ba, Raihanan kawai take jira. Ba ita ta shigo gidan ba sai da aka soma idar da sallar magariba a waɗansu masallatan. Mamaki ya cika ta ganin ƴan uwanta na Maiduguri, matan ƙanne da yayyen mamanta har da maman nata ma. Sai dai rashin sakin fuska da harara da Amma ke mata ya sanya jikinta mutuwa. 9 na dare ne tana ɗakin Raihanan wanda ita ɗaya ce ciki, baƙi har yanzu suna falo ana ta kallon lefe da ya ƙi ƙarewa. Duban ta Amma ta yi, kin bani mamaki Raihana, kin bani kunya, yanzu ashe zaki iya auren mijin ƴar uwarki? Sai ta ɗaga kai, fuskar ta cike taf da ƙwalla tana duban mahaifiyar tata. Tabbas ta san babu mai wanke ta wajen wasu sai Allah. Abinda ta guda kenan tun da fari, gashi ya zo ya riske ta, kai ta kaɗa. Ba laifina bane wallahi amma ba laifina bane, naji kuma na sani, amma babu wanda nake gani da laifi sai ke. Me kike so duniya ta ɗauke ki? Ta faɗa cikin fushi. Kasa daurewa Raihanan ta yi duk yadda ta so da hakan, sai ta saki kuka, ta sauko ƙasa kan gwiwarta tare da ɗora fuskanta kan cinyar amman tata. Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Tausayin ɗiyar tata sai ya kama ta. Ba ta son duniya ta zage ta ne, tunda ta san mutum ko me za ka yi ba ka iya masa. Tabbas iyayen yarinyar da kakanninta ba su da matsala ko musƙala zarratin, amma cikin dangin ta fa me za su ce? Amma na ki gafarce ni, ina roƙonki da sunan Allah ki yi wa Abba magana su warware maganar nan. Irin abin da kike gudar min amma ni ma shi na gudar wa kaina shekarun baya.
Sai gashi a yanzu ya zo ya riske ni. Wallahi amma bani da sha'awar zaman aure da Yaya Rayyan. Ƙarar wayar amman ya katse maganar tasu, ta ciro wayar sannan ta kara a kunne. Gata kawai tace tana kara mata wayar. Hajiya Kwala ce ta so magaida ta, bata amsa mata ba ta hauta. Na kira ki ne na ji ki, na so idanunki ma na gani. Hajiya babba ta gaya min komai, amma ban san ke butulu bace Raihana sai yau. Ashe har kina da bakin da zaki ki jinin Yusufu? Har yaushe kika zama mutum da zaki nuna wa jinin Yusufu kiyayya? Nayi zaton ko wani kika ga ya ki jininsa sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Ya ilahi, ina zan sanya kaina ne? Bakin su nake ba Hajja, ina duba ƴar uwata ne, ina duba alaƙar mu fa. Kin ga, yi min shiru ya ishe ni. Yarinyar ba ita ta bankaɗa abin da kuke ciki ba, to ki shiga hankalinki. Wallahi kika sake kika musguna mata ko kika ɓata ranta ko wannan batu sai mun yi tir da ke, dan na fahimci take-taken ki. Yawwa, sannan uwarki ma na fuskanci inda ta sa gaba ta biyo su sun taho. To wallahi kada na ji kada na gani, kada na ga saɓanin alkhairi, idan ba haka ba ku duka biyan sai kun game da ɓacin raina. Duban amman ta ta yi handsfree ne saboda haka tana ji. Kina ji na ko? In ji Hajja Kwala ta ɗora. Ki biyo su Meraman ku taho tare. Su Furma da Kajima za su zo jibi su ɗauke ku. Ki biyo su nan, ina son ganin ki. To Hajja, ta faɗi a sanyaye, daga haka ta katse kiran. Miƙawa amma wayar sai ta karɓa ba tare da ta ce komai ba ta miƙe ta fice, dan ba al'adar su bace babba ya faɗa kai ma ka faɗa. Kwanan su biyu a Kano suka ɗauki hanya sai Maiduguri. Bata iya tafiya ba sai da ta tura wa Rumana text na tafiyar tata, ta yi mata fatan alkhairi, sai kuma ta kira ta ta fara mata ƙorafin ta nemi izinin tafiya gun Rayyan ne. Tsaki ta ja sannan ta ce, kin ga, ke da mijinki ku fita sabgata wallahi. Ta kashe wayar baki ɗaya ta cilla ta cikin jakarta, dan ta san halin Rumana da neman abin faɗa. Sab za ta sake kiranta ta kuma tubure mata. Gidan Hajjan ta sauka, wanda a baya na gaya muku gida ne mai girman gaske mai ɗauke da fat fat, wani fat ɗin ma babu kowa ciki, tare take da surukanta, sai dai babu takurawa, kowa cikin gidansa yake yana rayuwarsa yadda yake so. Tunda ta je Hajja Kwala ke mata mita har sai da ta yi kuka ta sarara mata. Wani gyara da shiri da suke wa amaran bare-bare aka fara mata. Kusan zamanta a can yasa ta ɗan samu nutsuwa har ta fara manta wasu damuwoyin nata. Ga matan baffanninta akwai girki, Miram, Fatime, Ayesa da kuma Nafisa. Kowacce nan nan take da Raihana, yau tana fat ɗin waccan, gobe tana na wannan. Sukan sa ta a gaba kowacce da irin darasin da za ta ɗora mata, wanda kowace macen Kanuri ke takama da shi. Ganin cewa bata girma cikin su ba, bata san da yawa daga al'adu da surrukan su ba, baki kawai take sakewa tana kallon su. Bata san babu wani tanadi da take buƙata ba, gidan yar uwarta fa za ta shiga. Bin su kawai take da kunne da baki. Nan ta so maganin al'adar garin ta tsantsa, al'ada ta uwa da uba, cikakken isa, girma da iyawa irin ta Kanuri. Ta lura kowane ɓangare wannan karan a shirye yake da aurenta, ba kamar wancan karan da aka yi cikin gaggawa ba, ba tare da shiri ba. Yadda ta ga suna mata kyautar sai ta tsaya duban su, gold, wani yar sarƙar hannu, wani ya bata zobe, wani ya bata barima ta kunne ko ta hanci. Dariya Falmata cousin ɗinta take mata sosai, tana faɗa mata haka al'adar su take lokacin bikin aure, kwalliyar gold suke wa amarya, musamman idan dangin irin nasu ne masu wadata. Cikin sati 2 ita kanta a jikinta ta san ta sauya, gyara suke mata irin na wadda ta taɓa yin aure, duk a tunaninsu hakan take. Bata sake gaskata ƙaunar da ƴan uwanta ke mata ba sai ranar da aka fara biki. Dangi ne masu zumunci gami da kara, waɗanda ba su manta alkhairin da abban ta yi mata ba lokacin da yake raye. Kamu suka yi mata irin na al'ada. Washe gari aka haɗa dina na dukka family. Wata washe garin aka yi ne a ranar aka yi mata haɗaɗɗen ƙunshi irin na bare-bare ja, wanda ya sake fidda kyawun ainihin kalar fata ta chocolate, wadda gyaran da ta sha ya sake fidda mata kyawun ta na musamman. Ƙarfe 10 na safe ta farka saboda gajiya, ana ta haɗa kaya da shirin tafiya Kano da za su yi washe gari don a miƙa wasu Ummu ita su gabatar da nasu bikin. Masu zuwan na da ɗan yawa, don haka gidan kusan kowa cikin shiri yake. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta shirya cikin mutuniyar ta ta doguwar riga ta wani lace ɗinkin buba, wadda tana cikin kayan da Hajja Kwala ta mata. Ta yi matuƙar karɓar ta, bata yi wata kwalliya ba sai ɗan kwalin da ta ɗaura kawai ta fito falon Hajja Kwalo don ta samu abin da za ta karya. Tana gefen Hajjan tana shan farfesun kaza mai haɗe-haɗe, tana yi tana mita, Hajjan na doka mata harara.
Baba Gana ne ya shigo haɗe da yin sallama, idanunsa kan Raihana, ya sami gefen Hajiya Kwalo ya zauna yana jin ta da wasa. Ta biye masa suka ɗan taɓa barkwanci. Raihana ta gaida shi, ya juyo yana amsawa gami da yi mata Allah ya sanya alkhairi. Ta amsa kanta a ƙasa tana ɗan jin nauyinsa saboda yana ganin kamar ta guje shi ne. Tana jin su suka gama hirarsu da Hajiya Kwalo, ya miƙe ya fidda kuɗi daga aljihunsa, rabar 500 500 ya ajiye gefenta. Amarya, ga ta gudunmawar. Kai ta kaɗa gami da cewa ba haka tsakanin mu fa. Hannayensa ya zuba cikin aljihun wandonsa yana faɗin, a'a, sai dai idan kin raina ni. Da sauri ta kaɗa kanta tana faɗin, ni na isa, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa yana musu sallama ya fice. Kamar a mafarki ta jiyo muryar Rumana daga harabar gidan. Da sauri ta miƙe tana nufar ƙofa, ta yaye labulen falon. Ita ɗin ce kuwa sanye cikin Swiss orange ɗan ubansu. Gefenta Zainab ce ɗauke da Islaha. Juwairiya ƙanwar Rumana na gefenta, sai wasu mata uku dangin Abba Yusuf, ɗaya kuma ƙanwar Ummu ce, dukansu. Bakinta har kunne ta ƙarasa ta rungume sisinta, duk ta manta wani fushi da take da ita, sun yi kewar juna sosai. Ta yi musu jagora zuwa babban falon Hajiya Kwalo, karɓa ta girma da mutunci aka yi musu, sannan daga bisani suka keɓe ɗakin da Raihanan ke zaune ita da sisinta. Tsaf suka kammala shirin kwanciya bacci, Rumana na saman gado tana ta faman amsa waya. Ko ba a gaya mata ba, ta san da wanda suke wayar. Hakan ya sanya ta janyo akwatinta tana ci gaba da shirya kayayyakinta. A hankali ta sauke wayar daga kunnenta bayan sun kammala, ta murmushi tana duban Raihana. Amaryar mu, kin ga kuwa yadda kika ƙara kyau? Gaskiya Kanuri sun iya gyara. Ki ce gwara da na zo da kaina ba aiki ba, kada a gudar mana da ke. Da alama ma ke baki kewar angon naki. Harara ta jefa mata tana sake jin zafin yadda Rumana ba ta kishinta. Wanda ya damu da shi nake. Waye damu da shi? Ke dai da ya damu ku je can ku ƙarata. Gira ta haɗe tana duban Raihana, sannan ta tashi ta zauna. Gaskiya na fara gajiya da rashin karar da ake nuna mana. Ko kunya ta baki ji kike gasawa mijina baƙaƙen maganganu a gabana? Ko me aka yi muku ma ku kuka ji? Ku yi zuciya ku huta mana. Mu ma mu huta da shige-shigen da ake son mana ta dole. Taɓa baki tai tana dubanta. Daɗin abin dai kin san waye mijina. Wallahi ya fi ƙarfin talla, balle ma ki ci. Ke kika san wannan, ni kan bai dame ni ba. Ku yarda ƙwallon mangwaro kawai ku huta da ƙuda shine za ku burge ni. Baki isa ba kuma wannan duk dabarar ki. Rumanan ta faɗa tana matsuwa tana taya ta haɗa kayan. Gwara ma na taya ki don ki sake tabbatarwa tafiya wajib aure daram. Bata sake cewa da ita komai ba don ta fuskanci abin nata har da neman magana. Kusan raba dare suka yi suna hira saboda Rumanan bata sake jangwalo mata zancen Rayyan ba. 10 na safe kowa ya kammala shirinsa don tafiya Kano, wanda a can za a ƙarasa bikin da ɗaurin aure baki ɗaya. Fitowar ta kenan daga ɗakin Hajiya Kwalo cikin ɗinkin lace, riga da siket wanda aka rufe da lafaya mai asalin kyau da tsada ta bare bari wadda ke fidda wani sihirtaccen ƙamshi. Bayan dogon faɗa da jan hankali da ta sha, idanunta ya haɗa ja saboda kukan da ta sha. Kowanne ya sake jaddada mata yake ta ci gaba da riƙe Rumana 'yar uwa. Amma ta har da ƙarawa da cewa matuƙar ta musguna mata ko ta cutar da ita bata yafe mata ba. Ta yaya ma za ta iya cutar da 'yar uwarta? Ta wace hanya ma za ta iya cutar da sisinta? Ba shakka Rayyan ya gama da ita, ya shiga rayuwarta. Ranta cunkushe suka ɗauki hanyar Kano ita da sauran jama'arta, dangi, 'yan uwa da abokan arziki. Ko cikin motar da kunkunewa ce tana ci gaba da zabka kukanta, haushin Rayyan take ji da zafinsa sosai cikin ranta. Bata yadda sun shiga mota ɗaya da Rumana ba dan ba ta san kukanta ya ɗaga mata hankali. Sai la'asar sakaliya suka isa Kano. Sama ta gama haɗa hadari, iska kawai take bayarwa mai ɗauke da ƙamshin ƙasa, kasancewar damina ta shigo wadda da ita ake azumin Ramadan. Tun kan su kammala fakin idanunta suka sauka kan motarsa da ke ajiye gurin ajiye ababen hawa na gidan. Tsintar kanta ta cikin faɗuwar gaba, ko kaɗan ba ta da muradin su haɗu da shi. Ta lumshe idanunta tana jin kowa na ficewa daga motar, amma ita ta kasa motsi har sai da ta ji an kama hannunta. Ta buɗe idanunta a hankali don ta ga waye. Rumana ce tsaye dafe da hannun nata tana kallon ta, kai ta girgiza sannan ta ce, kullum ranar Allah sake nuna kike dangantakar da ke tsakaninmu ba ta kai haka ba. Kina sa wa ranki cewa akwai wani abu da ya isa ya kutsa cikin alaƙar mu. Alaƙar da babu wanda ya gina ta face Allah subhanahu wata'ala. Alaƙa da dangantakar da Allah kaɗai ya san yawan ƙaunar da ke cikinta. Me yasa Raihana? Kai take girgizawa, hawaye na son ƙwace mata. Cikin raunin murya ta ce, ba haka ba ne Rumana, ki fahimce ni, kishi mugun abu ne, mugun ciwo ne da baka da ƙarfin da zaka iya dakatar da shi. Ina tsoro kada ya zama silar rusa kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninmu. Me yasa ba za mu ci gaba da zama kamar yadda muke ba? Me yasa za ki yi wa rayuwarki giɓi? Ki gayyato wata cikin duniyarki. Kai.
Ta kaɗa ita ma tana murmushi mai taɓa zuciya game da janyo hannun Raihanan daga cikin motar tana cewa, tabbas kishi halitta ce, kuma ki san kowane jinsi na halitta, walau mutum ko dabba, yana da ita. Sai dai ya rage naka ka sarrafa shi ta hanyar da ta kamata ko akasin haka. Ƙarshe dai sakamakon kai zai dawowa. Bana da na sanin sadaukar da farin ciki ga wanda ya sadaukar min da nashi farin cikin ba tare da na san da hakan ba ma. Tabbas ina son Rayyan, ina kishin sa. Amma ki sani cewa ke ta daban ce Raihana, ba zan kuma taɓa zama batul ba. Ko mai duniya za ta kira ni da shi, wannan ya rage nasu. Amma Rumana, shhh, Rumanan ta faɗa tana duban ta bayan ta ɗora yatsanta kan leɓenta, idanunta suka sauka dan suka ɗan sauya suna duban Raihana. Bana buƙatar Sisi ki sake cewa komai kan wannan magana. Aski ya riga ya zo gaban goshi, nan da jibi magana ta ƙare. Tilas ya sa ta sa wa bakinta kwaɗo. Rumana na janye da hannunta ta ci gaba da banta har cikin gidan tana haɗiyar zuciya. A cike ta tarar da gidan har abin ya so bata mamaki, tamkar bikin fari za a yi. Ta daure zuciyarta ta gaggaisa da jama'a, sai dai bata ga Ummu ba, aka ce mata tana ɗakinta. Ba za ta iya wucewa saboda ta ba bata ga uwar ta ba, saboda haka kai tsaye ta wuce ɗakin nata. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, idanunta fiskansa yana zaune gefen gado sanye da shadda ruwan ƙasa wadda ta yi matuƙar amsarsa. Ya ɗaga kai a hankali daga danna wayar da yake yana amsa sallama. Idanunsa kasa suka jone guri guda. Wata faɗuwar gaba ta ji wadda ta sanya ta sakin mariƙin ƙofar ta koma da baya da niyyar ficewa, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta da narkakkun idanunsa. Kewa ke damansa sosai, ya jima bai sa ta a idanunsa ba, ga kuma Rumanan ita ma ba ta kusa. Da yake kamar ya janyo ta ya sanya ta cikin ƙirjinsa. Sosai ta yi masa kyau, don haka ya ci gaba da kallonta yana sauke numfashi shi kaɗai. A muryar wa nake ji kamar ta Raihana? Cewar Ummu wadda ke fitowa daga banɗaki da alama alwala tai. Maganar Ummu ita ta katse mata aikata abin da ta yi niyyar yin, sai ta ƙarasa shigowa ɗakin tana jaddada sallamar ta kanta sunkuya a ƙasa, saboda ta gaji da mayan kallon da Rayyan ɗin ke jifanta da shi babu gaira babu dalili. A ladabce kamar yadda ta saba ta gaida Ummu, ta amsa mata cikin kulawa tare da tambayar ta yadda ta baro su. Miƙewa Ummun tai ta ce, bari na yi sallah, lokacin ta har ya ƙwacen. Ki jiraye na idar, akwai saƙon da zan baki, in ji mai martaba. Kakar Rayyan na Nijar kenan. Kai ta gyaɗa mata sannan ta ce, to Ummu. Ta waiwaya ta dubi Rayyan. Kai mun gama da kai ko da saura? Ido ya ɗan lumshe sannan ya buɗe su. Akwai saura, amma ba damuwa, zan ƙarasa rubuta su a nan saboda idan na fita ba lokaci, ina da baƙi, zai iya yiwuwa na mance. To yayi kyau, Ummun ta faɗa sannan ta juya ta tada sallarta. To mai sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin Dangantakar Zuci. Muna sake miƙa godiya a gare ku bisa jimirin sauraron mu da kuma haƙurin tsimaye da jiran mu da kuke yi. In Allah ya yarda littafin zai ci gaba da ɗorawa kamar yadda aka saba. Huta lafiya.